Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato al'ummar musulmi, mutanenmu musulmai da ke rayuwa a jihar Plateau, wato yankin Jos, suna cikin wani hali wanda sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A koda yaushe dai kashe mana mutane ake yi musulmai. Amma kafin mu kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a ku daure ku danna mana alamar liking. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Kana za ku iya sharing ɗin wannan bidiyon zuwa ga 'yan uwa musulmi. Sanin kanku ne dai al'ummar musulmi da suke rayuwa a arewacin Najeriya muna rayuwa ne a cikin ɗarɗar domin irin kutun gwila da kuma irin abubuwan da ake shiryo mana na tuggu. A jihar Jos dai sanin kanku ne dai gari ne wanda ya saba da rikice-rikice, wanda a koda yaushe za ka ji an ce an farwa al'ummar musulmai, kuma ta kai ga an hallaka su, an ɗebe dukiyoyinsu, an ɗebe yaransu, wani sa'in ma har da ɗebe matansu, a je har a yi fasikanci da su. Wannan abu dai ba tun yanzu aka fara ba, ya daɗe yana ciwo al'ummar arewacin Najeriya da kuma al'ummar musulman duniya ma ya daɗe yana ci musu tuwo a ƙwarya. Ganin yadda musulman suka zamo 'yan bora musamman a yankin, wanda ko mulki ne ba a bari musulmai su samu damar da za su yi mulki a jihar ta Filato, saboda kawai mun kasance mu al'umma ce ta musulmai. A ɗan kwana-kwanan nan ne dai wani fasto ya fito ya bayyana wani bidiyo, ya ce a sai yake kira ga sauran kafirai su sai bindigogi domin duk inda suka ga musulmi su kashe shi. Wannan bidiyo dai ya bazu, mu kanmu mun sanya muku shi, kun gan shi a wannan tasha tamu. Wanda hakan ya kamata a ce gwamnati ta yi duba matuƙar cewar tana mulkin ne domin adalci, saboda an yadda kowa ya addininsa, amma saboda mun kasance musulmai ana kashe mu, kuma ana ƙara ƙoƙarin ganin cewar duk yadda za a yi za a kashe mu. Wannan bidiyon dai da ya bayyana, idan da musulmi ne ya yi, tuni kaji an ce an kama shi kuma an ɗau ƙwaƙƙwaran mataki a kan shi, saboda musulmai kurum aka raina, a kanmu ake ɗaukan mataki. Ballantana ma ba za a samu musulmi da zai fito har yi wannan abun ba, sai dai idan waɗanda ake ɗaukan kwangilarsu ne su sa riga irin ta musulmi su zo domin su ɓata sunan addinin namu, wanda a zahirin kuma yadda abin yake ba musulman ba ne ba. Wannan bidiyo dai na tsawon minti 10 wanda faston ya bayyana yana ta bayyana wa sauran kiristoci 'yan uwansa cewar su sai bindiga da duk abin da za su iya siya na makami, domin da sun ga musulmi su kashe shi, ko kuma bafulatani ko wata ƙabila da ta kasance dai musulmi ne ko kuma mafi rinjayen al'ummar musulmai ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shin a haka al'ummar musulmai da ke Najeriya za mu ci gaba da rayuwa cikin tsoro da ganin cewar duk abin da za a yi mana ba za mu yi ƙoƙarin ganin cewar hukuma ta ɗau mataki akan waɗanda suke zaluntar mu ba? Sai dai a tsaya a zuba ido manyanmu su kuma su yi biris da abin, tunda duk inda ta je ta kawo dai ba za a taɓa ɗansu ko ƙaninsu ko wani ɗan uwansu ba. Mu kuma sai dai mu tsaya mu zuba wa sarautar Allah ido, saboda babu wanda za mu kai wa kuka. Idan ma ka kai wa wasu kuka, sun riga ka jin ma kukan tun kafin ka je ka kai musu. Kawai dai taimakon al'ummar musulmin ne ba za a yi ba. Wanda dai a kwanakin baya idan ba ku manta ba, akwai wani wanda yake mazaunin jihar Kano wanda wata inyamura ta biyo shi arewacin Najeriya, wanda daga bisani suka ƙulla mai shari al'ummar kudancin Najeriya suka ce wai ya gudo da ita ne, yanzu haka sun yanke mai shekaru kusan 40 a gidan yari. Sannan kuma bayan wannan za ku ji inda aka farmaki wani gari, ga yadda abin ya kaya.
Tun da misalin ƙarfe 1 na daren jiya Alhamis ne 'Yan bindigar suka yi wa garin Ruwan Ɗoruwa tsinke, inda suka riƙa bin shaguna da gidaje suna ɗibar mutane, ciki kuwa har da mata da ƙananan yara. Kamar yadda wani uba da 'ya'yansa biyu ke cikin waɗanda aka sace ya shaida mini ta wayar tarho.
Sun shigo jiya misalin ƙarfe 1:30 Ruwan Ɗoruwa. Sun faro operation da yammacin gari, sannan suka shigo tsakiyar gari. Suka zo in sun buɗe wannan shago su buɗe wannan shago. A taƙaice dai sun kashe mutum huɗu, sun doki mutum sama da 37.
Gidan yana daga cikin gidan da suka shiga kenan?
Eh, ina cikin gidan lokacin da suka shigo.
Ina yaran naka a lokacin kafin a sace su suke?
Lokacin suna cikin ɗaki suna bacci.
Mutum nawa ne ke kwance a shagon a lokacin da suka je?
Mutum uku.
To mutum nawa suka tafi da su?
Biyu.
To bayan gidanka a sauran gidajen an kwashi mata da yara?
Kwarai kuwa, ƙwarai ƙwarai ƙwarai, an kwashi jama'a sosai.
Kamar da mata da yara a ciki?
Da mata da yara 'yan ƙanana har da na goyi.
Lokacin da suka shigo garin akwai jami'an tsaro ko ba jami'an tsaro?
Babu.
Wanne yanayi ake ciki a garin yanzu?
Ga yanzu ana cikin yanayi mai matuƙar jimami.
Ba a wannan gari kaɗai harin na 'yan bindigar ya tsaya ba a tsakanin jiyan da yau, domin ko a ƙaramar hukumar Shinkafi ta Zamfarar, 'yan bindigar sun shiga a safiyar yau da misalin ƙarfe 10 na safe, kamar yadda wata mata a Shinkafin da ta nemi a sake sunanta ta shaida mini ta wayar tarho.
Barayi suna tattare mana jama'a ga hanya ko mota ko gona, suna kwashe mana jama'a suna kaiwa cikin daji. To gwamnati ta ce ba a cin kasunnai na Zamfara gaba ɗaya. To mu local government ɗin Shinkahi, shi wanda an shugabannin ɓaran ya ce to tun da an ce ba a cin kasuwar Shinkahi, shi kuma zai kawo hari. To jiya kan ba a ci kasuwar Shinkahi ba, kuma yau da sassafe ya kawo hari. Sun halban mana jama'a da a cikin gonaki, sun ƙetare ruwa ma sun shigo gari. Muna cikin tashin hankali gaskiya Allah.
Kamar mutum nawa suka kashe?
Sun dai halbi mutum ya kai huɗu, amma mutum ɗaya ne an ka ce Allah an shi rayuwar shi.
Shin iyakacin su gonakin Shinkafin ko kuma sun shiga har cikin garin Shinkafi?
Sun tsallako ma.
Shin a cikin garin Shinkafin da suka shigo sun samu iko ko kuma damar harbin wasu mutanen?
A'a, ba su da dama saboda matasan mu su ma sun yi iya ƙoƙarin su.
Lokacin da suka shigo, shin babu jami'an tsaro a cikin Shinkafi ne?
To akwai su, amma sai bayan matasan sun gama artabu sannan kuma su sojojin sun ka taho.
Shin sun samu damar tafiya da wasu ne ko kuma kawai iya
A'a, ba su tafi da kowa ba.
To ya yanayin gari yake a yanzu?
To alhamdulillah, ga a nan dai ana cikin damuwa wallahi.
To na tuntuɓi rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara domin jin ƙarin bayani game da waɗannan har-hare. Amma jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SP Muhammad Shehu ya ce mini sai ya nemi ƙarin bayani kafin ya ce mini komai, kuma har kawo lokacin da na haɗa wannan rahoto bai ce mini komai ba. A Najeriya dai, musamman a jihohin arewa maso yammacin ƙasar, ana ci gaba da samun hare-haren 'yan bindiga da ma satar mutane. Aisha Sharif Baffa, BBC Hausa.